Ina da yara su biyar ne, sai na fita zan je in samo musu abin da za su ci. In ban fita ba to haka nan fa za su zauna da yunwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya jiki?
Jiki alhamdulillah malam.
Malam, to mun ga ƙafafuwa gaba ɗaya su biyu sun kumbura, kaman karaya ne ko?
Eh, karaya ne wallahi.
Ga kuma hannu shi ma ya kumbura.
Wallahi.
To wannan hatsari ne ka yi ko me ya faru da kai haka?
To, da farko dai sunana Yunusa Yusuf, ina zaune a unguwar Dosa kan Imam Road. To, mun je yin aiki ne a Ɗan Bushiya a Millennium City na Ɗan Bushiya. Muka je muna yin aiki, an kwashe mu, za mu kai mu 11 aka kwashe mu. To bayan an kwashe mu mun je wurin mun fara aiki, aikin cire ciyawa ne, in aka cire ciyawan wurin za a yi gini ne a wurin. To muka fara yin aiki, muna cikin yin aiki sai aka rage waɗansu daga cikin mu 11n nan, muka kai mu takwas. To bayan mun kai mu takwas ɗin nan, shikenan muka ci gaba da yin aiki. Muna cikin aiki sai lokacin cin abinci ya yi, misalin ƙarfe 2, sai waɗansu daga cikinmu suka ce to za su je su ci abinci. Muka ce to mu saboda wurin cin abincin yana da nisa, kafin mu je mu ci abinci mu dawo, muka ba da saƙon namu mu tafi. To ni dalilin abin da ya sa ma ni ban samu zuwa ba saboda ina da wanki da zan yi kafin a je a dawo na gama yin wanki na, sai dai kawai da an kawo min abinci na in ci mu ci gaba da aiki. Shikenan, ashe waɗanda aka bar mu tare da su a wurin su akwai wani manufa a zuciyarsu. Suka zo suka, ni na tafi yin wanki, sai waɗansu daga ciki suka je suka ɓalle musu aluminium window, irin frame ɗin aluminium ɗin an sassaka a waƴansu ɗakuna haka. To an sassaka ɗakunan, suka ɓaɓɓalle musu suka sa a jaka, suka sa a jakunkunansu. Shikenan, to ƴan dama akwai masu gadi a wurin, akwai ƴan JTF. Ƴan JTF ɗin wurin suka daman da suka hango mun kai wurin da yin aiki, sai suka yi tunanin me wani abu zai iya faruwa. Sai suka zo wurin suna bincike, suka ga alamun lallai an taɓa musu wannan aluminium frame ɗin. Shikenan suka ce to kai, bayan waƴannan mutanen da suka je cin abinci sun dawo, sai suka tarkata mu a wuri ɗaya, suka ce kowa da kowa ya zo, akwai magana. Shikenan suka tattara mu muka je can wurin ƙofan ofis ɗinsu a can cikin inda ake aikin. Shikenan suka ce to kowa da kowa ya ajiye cutlass ɗin shi da addunan shi saboda muna cire ciyawa ne. Muka ajiye a gefe. Muka ce to me ke faruwa ne? Suka ce kun san abin da ya sa muka tara ku? Muka ce a'a. Suka ce to an yi mana sata a wurin nan ne, kuma muna so ku faɗa mana waye da waye suka yi wannan satan. In mutum ya san shi ne ya yi ya faɗa, in ma ya je ya siyar za su je su anso, su biya kuɗin su anso. In ma kuma ba a yau ba ne aka fara yin abun nan ɗin, to mu dai mu faɗa musu. Muka ce mu dai gaskiya ba mu sani ba. Suka ce to abin da za a yi, ina muke ajiye kayayyakinmu da muke zuwa da shi muke ajiyewa? Muka ce muna ajiyewa a can ciki a wurinsu. To ni a lokacin da aka bar mu, ni na je na yi wanki, kuma lokacin da nake yin wankin nan a gabansu nake yin wanki saboda akwai borehole a wurin ofis ɗin nasu. A gabansu na je na yi wannan abun, na yi wankin nawa, na je na shanya. To shikenan sai suka ce to da su waye da su waye aka bari a lokacin da aka je cin abinci? Na ce da ni da waƴansu yara guda biyu. Kafin a je a kwaso, kafin a je a duba wannan abubuwan da aka ɓalle musu ɗin. Aka je aka kwaso wannan abubuwan a cikin inda muke ajiye kayayyakinmu. Aka ce to waƴannan kayayyakin su waye? Muka ce ga masu kayayyaki nan. Aka ce ku naku ne wannan kayayyakin? Suka ce eh, nasu ne. Aka ce daman ku ne kuka ɓalle wannan abubuwan? Suka ce, sannan a lokacin suke ba da haƙuri. To shikenan suka ce to kowa da kowa, kowa ya kwanta ya cire takalman ƙafafuwan shi. Dan ni akwai canvas a ƙafana, na cire. Kafin in cire ma sai na fara ganin alamun lallai bugun mu za su yi, suka fara kawo mana sanduna. Kafin in kai ga ma gama cire takalmina ma sun kawo min duka, sun same ni a ƙafa. Ni ƙoƙari na maza na cire takalmina, aka ce kowa da kowa ya cire riga. Kuma alhalin sun ga waƴanda suka musu wannan ɓarnan. To muka cire rigunan mu, suka ce kowa ya kwanta. Muka kwakkwanta a ƙasa. Tun ƙarfe 4 suna dukan mu, suna dukan mu, ba su suka daina dukan mu ba har sai bayan magariba. Bayan magariba ma, dalilin ma da suka daina dukan mu ma, Saboda sun kirawo injiniyan da ya kawo mu wannan aikin, suka ce mai idan bai zo ba, a nan wurin su za mu kwana suna bugun mu. Kuma a lokacin da suke bugun mu nan, suka yi wani furuci kan cewa duk wanda ya ƙoƙarin gudu, saboda sun kwashe sun abubuwan da muke aiki da su, sun kai cikin ofis nasu suka ajiye. Suka ce duk wanda ya ƙoƙarin gudu, to tabbas za su harbe shi, domin matan da ta kawo su wurin nan ta ba su izinin duk wanda suka kama su kashe ko su karya, babu abin da za a yi. Haka ta ba su izini. Mu kuma faɗin wannan muka ji tsoro, babu wanda ya yi yunƙurin gudu, saboda ga bindigogi a hannunsu, ga gorori. Duka fa ba ƙaƙƙautawa, duka da goron nan suka sa mu muka kwakkwantar da hannayen, muka sa hannayenmu haka a ƙasa, muka miƙar da ƙafafuwanmu, muka ɗaga ɗuwawukanmu sama. Duk wanda aka sa sanda a ƙasan cikin shi, in har sandan nan aka taɓa ya taɓa cikin mutum, to fa duka ne fa za ka ga an dinga dukanka da goron nan a ƙwaurinka ne, kuma duk inda suke kawowa inda za su karya ka ne. A cikin mu akwai wani yaro ma da ya taɓa karyewa. Suke in sun kawo duka wuraren da ya karye a cinya, ya taɓa karyewa a cinya, kuma alamun ga ɗingishi yana yaron nan, suka in sun kawo duka zai ce musu, "Ofisa, ku bi a hankali fa, ina da karaya cinya." Buɗan bakin su, "Ai muna so ne ma mu ƙara karya ka da kyau." Kuma wallahi dukkansu babu musulmi a ciki. Irin dukan da suke mana, da zarar ma sun buga wani yayi irin jin zafi ya ce "Inna lillahi", to wannan dukan sai ka gani sun ƙara mai yawa a kai, suna dukan shi saboda wannan kalman da yake faɗa. Haka nan fa suka dinga azabtar da mu, suka dinga azabtar da mu. Ni a lokacin da an sa ni in yi wannan abun, na kama kunnen nawa da suka kawo min duka a kai, sai na sa hannu, shine hannu na ya karye. Yake ce, "Ofisa, ka fa karya ni." Yake ce min, "Kana da ma bakin magana ko? Bari in ƙara karya ka da kyau." Shine ya ƙara kawo min dukan nan, na ƙara ƙoƙarin sa hannu, na sa hannun nan, sai ko ya samu wurin. Shine nan na kwanta na yi shiru, na ci gaba da punishment ɗin da suka samu. Haka nan suna bugun mu, idan ban kai ga riƙe kunne ba, saboda hannuna a lokacin ya karye, ba na iya riƙe kunne na. In ban kama kunnen ba, za ka gani sun zo ta bayana sun narka min goron nan a ɗuwawuna. In na faɗi, kafin in miƙe ma in ce na ƙara komawa daidai na zauna na ci gaba da yin wani abun, sun yo kaina, wannan bugu nan, wannan bugu nan, wannan bugu nan.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wayannan mutanen?
Eh, to a lokacin da injiniyan mu ya zo ya dinga ba su haƙuri, ya dinga ba su haƙuri, ba suka nuna ma kaman ba za su ƙyale mu ba. Injiniyan da kanshi ma, tunda ya ga cewa shi ne ya kawo mu, ya yi ta ƙoƙarin ba da haƙuri, sai da ya ɗauki ₦7,000 ya musu transfer ta wayan shi, ya tura musu saboda dai a samu dai a ƙyale mu mu wuce gida. To shikenan, sai injiniyan sai ya ba su wannan kuɗin. Da ƙyar da ƙyar suka ce, "To muna bin ka cikon 3,000, saboda 10,000 za ka ba mu mu ƙyale yaran nan." Ya ce, "To don Allah dai ku ƙyale su." Shi injiniyan da kanshi ya kamo ni, ya kawo ni cikin mota, ya saka ni a mota, sannan muka tafi gida. Kawo ni gida ya ajiye ni, sannan ni kuma na ƙarasa cikin gida. Sai ma akan mashin ne ma aka ƙaraso da ni cikin gida.
To yanzu su mutanen da suka muku wannan abun, an kama su? Me wani hali ake ciki yanzu?
An kama su, an kai su nan station na Ɗan Bushiya. Da aka kai station na Ɗan Bushiya nan gurin, a gaskiya shi ɗan sandan da ke abun nan ɗin case ɗin a nan gurin ya nuna gaskiya shi fa ba zai yarda da wannan abun da suka yi ba. To sai ya ji kira daga sama akan cewa ana so a maida case ɗin CID. To shikenan, sai ya ce to babu yanda zai yi, tunda dai an kira shi daga sama an ce ya maida wannan case ɗin can state CID. Shikenan ya yi handling nasu, sabida IG ya ji maganan, kuma commissioner of police shi ma ya ji maganan. Sai wane ne yake da suna a cikin 'yan sandan da aka yi handling case ɗin a hannun shi? DC, DC, DC menene ake ce mai ne? Shine aka ba shi case ɗin. Shine da aka ba shi case ɗin a hannun shi, yana case ɗin, to sai kai ga ya saki ma wa'innan mutanen. Ita wannan matan da ta zo wurin ta zo ta
Watan kana nufin dai yanzu wa'annan mutanen da suka muku wannan abun an sake su?
An sake su.
Kuma kana nema a bi ma haƙƙinka?
Ina neman a bi mun haƙƙina.
To insha Allah, da izinin Allah. To mutane, jama'a dai kun gani, kun ga irin abun da aka yi yake faruwa a ƙasar nan namu. Mutum mai ƙaramin ƙarfi, in dai har kana da ƙaramin ƙarfi a wannan ƙasar namu Najeriya, to sai dai ta Allah. Wallahi ku duba da yanda aka yi ma bawan Allah nan, ku duba yanda aka yi ma bawan Allah nan, bai ji ba bai gani ba, abin da bai aikata ba. Sannan kuma abin ciwon shine kafin a musu wannan abun an riga an kama waɗanda suka aikata, waɗanda suka yi wannan satan, an gansu, an san su, sun tabbata cewa su suka yi, ba wa'annan ba, amma duk da haka aka yi musu wannan abun. Kana da aure?
Ina da aure.
Kana da 'ya'ya?
Ina da yara, su biyar ne.
Su biyar?
Wallahi su biyar ne.
Kuma sai ka fita zaka je ka nemo ka kawo?
Wallahi sai na fita zan je in samo musu abin da za su ci. In ban fita ba to haka nan fa za su zauna da yunwa.
To yanzu a wannan halin da kake ciki, ta ya ake yi? Ga dai kana fama da kanka, ga kuɗin magani, ga kuma 'ya'ya, ga mata, ya ake yi kake surviving?
To sai wanda Allah ya kawo shi ya zo ya duba ni, in Allah ya taimake ni ya ce min gashi, shi ne fa nake ɗan samu nake ɗan ci da yaran su.
To Ubangiji Allah ya rufa asiri.
Amin.
Allah ya fidda kai wannan bala'in da masifan da kake ciki. Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya. Muna neman gwamnati ta bi mana haƙƙinmu, muna neman masu ƙarfi su bi ma bawan nan haƙƙin shi. To Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.